Mun gano cewa duk wani abin da ido zai iya gani da kai abin ma da ido ba zai iya gani ba, ko dai ya zama mai cell ko kuma shi abin ya samu daga good and fine. Mu sani cewa dukkan waɗansu halittu na cikin duniya wanda ake kira universe su ne al'awalim universe. Al'awalim sun tattari ne a cikin sun tattari ne a cikin faɗin sammai da ƙasai ko? To, ba ma halittun da ke cikin sammai da ƙasai ba, su ma kansu sammai bakwai, ƙasai bakwai, asalin faruwarsu daga tubalin halitta ne, su ma sel ne. Ba ma abin da suke cikin duniya ba. Ku kiyaye, hatta da duniyar sama da duniyar ƙasa, ina nufin sama ta ɗaya zuwa bakwai, ƙasa ta ɗaya zuwa bakwai, gaba ɗayansu asalin samuwarsu sel, da can hayaƙi ne. Mai Allah ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, summastawa ila sama'i. Lokacin da Ubangiji ya nufi samar da sammai, ka gani, wahiyar dukhan, ai da hayaƙi ce. Da ya so sama ta zama sama, ƙasa ta zama sama, sai ya ce wahiyar dukhan. Ƙur'ani sai ce da hayaƙi ne. Hayaƙin mai ƙwayoyin halittu ne, kamar a ce hayaƙin taya, hayaƙin risho, hayaƙin bola da ake ƙonawa, hayaƙin duk wani abu. Wannan hayaƙin da kake gani ƙwayoyin halittu ne suka haɗu suka zama mai hayaƙi. To ita duniyar a lokacin gaba ɗaya ƙwayoyin halittun duniya ne suka zama hayaƙi. Wahiyar dukhan. Faƙala laha, sai Ubangiji ya ce da sama, walil ard da ƙasa, itiya ɗau'an aukarhan, ku zo min kuna masu so ko kuna masu ƙi, kuna masu biyayya gare ni, kuna so ko kuna ƙi. Ƙala ta tasniya ce, sama da ƙasa suka ce ataina ɗa'i'in, mun zo muna masu biyayya gare ka yadda kake so ka gamu. Yaya suka zo? Sai hayaƙin ya dunkule ya zama kamar ƙwallo, kawai sai suka taho dum, sai suka manne. Wannan ƙwallon da Allah ya kirawo su ita ce sama da ƙasa. To yayin da Allah ya kirawo sama da ƙasan, ku yi haƙuri a rufai, to shi Allah ina yake? Ashe sama da ƙasa bayi ne. In ka ce Allah yana sama, in ka ce Allah yana ƙasa, to kafin sama ta zama sama, kafin ƙasa ta zama sama, lokacin da ikirawo saman da ƙasan suna hayaƙi suka zama ƙwallo, to shi a ina yake? Da Allah an gano wani karatu? Hankali ya tafi ganowa? Wanda ya so halittar halitta sai ya ce, ke kai hayaki, zo min, ina so ka zama ƙwallo, zo min ku tattari gaba ɗaya waɗannan ƙwayoyin da suka zama hayaki ku zama ƙwallo ɗaya. Sai suka zama ƙwallo ɗaya. Bari ma ku ji wata kalma, wannan ƙwallon da ya zama sai ce haza khalqullah, wannan ƙwallon ita ce halitta ta, wanda duk wata halitta za ta fita daga cikinsa. Fa'aruni ma za khalaqal lazina min duni. Shi kuma wanda ya ce abin bautawa ne shi ma, to shi kuma ina halittarsa da taske samun masa da halittar? Mai magana a nan me zai ce? To shi kimiyya tauhidin Allah ne kawai, sanin Allah ne. Idan ka karanci kimiyya ta dama, to ina tabbatar maka babu wata kimiyya da za ta zo ta rugurguza ka, babu ita, wallahi sai dai a haƙura da kai. Za ku yi mamaki wannan karatun da nake gaya muku a yanzu akwai profeso ɗin da bai fahimci karatu ba, in yana bi na wallahi sai yanzu. In ka ce yanayi ne, inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya ce da Adamu zama mutum, to ita ma saman da ƙasan da babu ita, ce aka yi zamo, Yadda nake so ki zama, sai ta zama ƙwallo. Me a ina Allah ya faɗa? Bismillahir rahmanir rahim. Awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal ardi kanata rataqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Ina fito muku da asalin cell ne. Awalam yaral ladzina kafaru, shin kafirai ba su ga anna samawati wal ardi, a kwatancen da suke yi sama da ƙasa, kana tara takan ai saddan masdudatan. Ibn Abbas ya ce fataqas sama'i li alla tumdiru fa amtarat wa fataqal arab li alla tumbitu fa ambatat. Ibn Abbas haka ya ce fataqas sama'i, lokacin da sama take ƙwallo Allah ya tsatsaga ta ne, da ba ta zubo da ruwan sama, fa amtarat, yanzu zubuwa take. Wa fataqal ardi li alla tunbitul arar fa ambatat. Ai da can ƙasa ba ta tsirar da tsirrai, amma sai Allah ya tsatsaga ta, yanzu gashi tana tsiro da tsirrai. Fa fataqana huma shine fataqan, tsatsagawa. To dan uwa, mu sani cewa waɗannan ayoyi na Alƙur'ani mai tsarki hujja ce akan faruwar halittun sammai da ƙasai daga tubalin halitta da ake kira haliya, ina nufin cell. Wannan kenan. A shiga karatu, a shiga tafakkuri, a shiga tunani. Duk wani abin da ka sani na duniya kawai ya samu ne daga cell. Waye ya samar da cell? Wallah. Kaga ashe in dai abu ne mai motsi, da can hayaki ne. Abin da zai zama wani abu da hayaki ne a sama, abin da zai iya zama a ƙasa da can hayaki ne. Sai Allah ya ce ku zama ɗaya, sai suka dunkule. Da na yi muku tambaya na ce to shi ubangijin da ya kira wasu suka zama ƙwallo, to a ina yake? Kaga a ina al'arshin yake? A ina al'arshin yake? A ƙyale tambaya nake, a ina al'arshin yake? Eh, ai shi ai na yadda ina al'arshin yake. Isawa alal arshi. Al-istiwa'i ma'lumun wa kayfiyatihi majhulun qad wa dalala. Ka fahimta ko? Istiwa'in rabbi nan ba ya ce sun mastawa, nan a nan ma istiwa'i ne, sun mastawa ila sama'i, ai qasdan li wujudis sama'i, ba za ka ce ya daidaita a sama ba. Sun masawa ila sama'i wa hiya dukhan. Lokacin da Ubangiji yayi nufin istiwa'i a nan, kudura ne da iko da nufi, ya tashi daga istiwa'in da ka sani, kasidan ne, kasadi ne na samuwar sammai da kasai. Shi yasa Qur'ani in ka san shi a zahiri, je ka makarantar buzu ta fasa maka shi. An fahimta ko? Yawwa. Allah ya dace. Allah sa ana dan fahimta ta. Yawwa. Nau'ikan tubalin halitta, type of cell, anwa'il khalaya. Ashe cell din yana da nau'ika da yawa. A jikin mutum da sauran dabbobi, haɗa da manyan itatuwa da ƙananan tsirrai, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya samar da tubalan ginuwar halitta nau'i nau'i wanda jikin namiji da mace da sauran halittu ba zai taɓa ginuwa ba sai da su. Duk abin da ka gani kawai jiki ba zai ginu ba sai da su. Don haka a yanzu za mu jero 'yan waɗansu daga cikin tubalan halitta don samun ƙarin halitta fahimta akan tubalin halitta, wanda ƙwayar tubalin halitta da ake kira cell, Larabawa suke kiransu da sunaye kamar haka. In ka ce hujairatu dayyika, cell kenan. In ka ce hujaira, cell kenan. In ka ce zanzana, cell kenan. In ka ce khaliya, cell kenan. In ka ce mazbaha, cell kenan. In ka ce khalaya, cell kenan. In ka ce wahadatu takhzin, a bincike na kimiyyar Larabci duk cell ake nufi.